Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata soyayya kashi na 6. Lokacin ta isa bakin ƙofar ta buɗe kai ta gani ya faɗo daga sama, kuma idanun yana motsi yana kuma jujjuya, sai can kuma sassan jikin suka ta faɗowa, sannan suka haɗe ya zama wata mace fara, amma idanunta jajaye ne, bakinta kuma ya rarake, hancinta ya cinye, siffar dai mara kyan gani. Haɗewar sassan ke da wuya kan mace ta bayyana, wadda kuma ai kimanin shekarunta ba za su wuce 25 ba. Ganinta da siffar wadda ta yi kama ɗin ya haifar wa da Jidda wannan dogon suman. Kuka ta fashe da shi mai tsanani. Jidda, lafiya? Me ya faru da ke ne? Na ga ko na gan ku a nan wajen. Yazid ya ƙarfin halin faɗar haka don a tsorace yake shi ma. Cikin kuka Jidda ta ce, Yazid, mun shiga uku, ko na ce na shiga uku Yazid. Na jefa rayuwata a garari da rashin kwanciyar hankali. Yazid, wata soyayyar masifa ce da bala'i. Yazid ya ce, ban gane me kike nufi ba. Jidda, ki fahimtar da ni mana. Tunani ta shiga yi a ranta, anya ta faɗa masa wannan ɓoyayyen sirrin nata wanda ita kaɗai ce ta san da shi, amma sai wata zuciya kuma ta ce, kar ki faɗa masa sirrin nan naki Jidda, ya zo ya tsane ki, kowa ya guje ki, kin ga kam kin zo banza, za ki koma a wofi kenan. Gama tunanin nata ke da wuya ta goge hawayen fuskarta kafin kuma ta ce, Yazid, wallahi gidan nan da aljannu a cikinsa, kullum tsorata ni ake yi, an ki kuma bari na huta. Yazid da yake ta zazzara idanu tun fara zancen Jidda ɗin ya sauke ajiyar zuciya, yayin da kuma a zuciyarsa yake cewa, ba ke kaɗai ba ce wacce ake tsoratarwa, ni ma yau an gwada mini na gani, kuma ba iya gida ba ma har a waje. Amma a fili sai ya ɗan murmushin ƙarfin hali ya ce, haba Jidda, aljanu kuma ko dai ɓeraye kike so ki ce suna miki ta'adi ne? Wani ya ƙulƙulin baƙin ciki ne ya tokare Jidda a maƙogwaro. Jin abin da Yazid ɗin ya faɗa, ta buɗe baki za ta yi magana kuma suka ji ƙara an yarda wani abu a kicin. Yazid da Jidda suka kalli juna suna zazzara idanu. Jidda, ki je ki duba mana ko wani abin kika kuma ajiye ba daidai ba shine ya faɗo. Yazid ya faɗa yana ɗan leƙen kicin ɗin. Jidda ta harare shi kafin ta kuma ce, na ƙi na je, kai ka je mana, ai duk ɗaya ne. Yazid ya ce, to ai ni mijinki ne kuma mai baki umarni ki bi kuma. Jidda ta katse shi da cewa, kuma me? Bari dai ka ji na faɗa maka Yazid, na rantse da Allah ba zan. Tas ta ji an ɗauke ta da wani irin gigitaccen mari wanda ya ɗauke jinta daga nan ta na ɗan wucin gadi, wanda kuma ya sa ta ta shiru ba shiri ta durƙushe a ƙasa ta dafa gon. Amma Yazid, saboda Allah sai ka mare ni akan menene? Akan na faɗa maka iya gaskiya ta. Yazid murmushi ya subuce masa jin furucin da Jidda ta yi. Ya ce, mari kuma Jidda, ni ban mare ki ba, ki dai duba wanda ya mare ki kawai. Duk da ya yi magana da kuma dakewa, amma muryarsa kana ji ka san cike take da tsoro. Jin abin da Yazid ɗin ya ce ya sa ta juya ɓarin da aka mare ta ɗin. Duk da tana a tsugunne ne, amma kuma hakan bai sa ta hantsila ta kuma hantsilawa ba tare da bakinta ya fashe ya hau jini. Huhu Jidda, jiddotawa daular fansa. Ɗaukar fansa ta ya zo ne zan kuma ɗauki fansa. Macen ta yi magana da dariya, amma a ƙarshe sai ta ƙarashe da kuma tsawa. Jidda ta juya wajen da Yazid ɗin yake, amma sai ta ga wayan baya nan. Nan kuwa bata sani ba shi tun da ta yi zancen mari ma ya bar wajen. Ya shige ɗaki ya kule yana mai da numfashi. Ai ganin haka ya sa Jidda ta kwasa a guje ta shige wani ɗakin wanda bata san ko na ina ba ne, sai da ta kulle ta jingina da ƙyauren tana kuma mayar da numfashi. ‘Yar uwa, kin bar abinci tun ɗazu, amma mun sauke mun ɗebi namu, saura naki ya rage. Wasu muryoyi ne suka shiga faɗa cikin kuma amsa amo. Turƙashi. To bari mu koma wurin su Fatima kuma. Usman ne ya tafi gida ya je ya dawo. Ina Habiba ce ta ita kaɗai a wajen Fatima. Fatima da ke kwance akan gadon idanunta ne a rufe, amma ba bacci take ba. Wata dabara ce ta faɗo mata, don haka ta yi murmushi duk da idan nata yana nan a kulle. Ta yunƙura ta miƙe zaune ta kalli Inna Habiba ɗin ta ce, Inna, da Allah ki zuba min ruwa a buta, zan kama ruwa ne sallah.
Ina Habiba ta yi murmushin jin daɗin jin Fatima ta ce wai za ta yi sallah kenan jikinta ya yi sauƙi. Ta amsa to, sannan ta shige toilet ɗin. A ina Habiba tana shiga toilet ɗin, Fatima ta fice daga ɗakin a guje. Bata tsaya ba sai da ta fita daga cikin asibitin, fitar ta kuma ya yi daidai da tsayuwar wani mai adaidaita sahu. Don haka ta afka a ciki. Mai ɗan sahun ne ya juya ya kalle ta kafin ya ce, "Hajiya, ina zan kai ki?" "Malam, mu je zan faɗa maka kawai." Fatima ta faɗa tana leƙawa waje. Mai ɗan sahu ne ya ja saka kuma fara tafiya. Haka ya ci gaba da tafiya, Fatima na masa kwatance. Ina Habiba da ta fito daga ban ɗaki sai ta ga wayan. Ba Fatima, ta dudduba ko ina amma ba Fatima. Haka yasa ta fice tana duddubawa har bakin gate. Duk inda ta duba amma ba Fatima. Haka kam ta dinga zagaye asibiti. Mai ɗan sahu ne ya tsaya daidai bakin shagon da ta duba bakin zaninta. Ta kwanto ta 100 wadda kuma tun daga ƙauye take a jikinta. Ta miƙa mai ɗan sahun, ita kuma ta nufi ƙofar shagon tana bubbugawa. "Wane ne? Karfa a dame ni." Fatima ce ta juyo murya Alkamis ɗin ya faɗa, wanda kuma haka ya ba tabbacin tare da mace yake a ɗakin, kuma ya shawo daga jin ma muryar tasa. Amma hakan bai sa ta ji wani sanyi a ranta ba. Cikin sanyin murya da zumuɗi ta ce, "Alkamis, Fatima ce." Fatima, Fatima, Fatima kenan yau ta tuna da shi, akwai aikuwa za ta ci ubanta ne. Alkamis ya faɗa a ransa tare da miƙewa ya buɗe mata. Ta shiga tare da kuma bin ɗakin da kallo duk a hargitse, sannan ga wata mace a kwance kan katifa cikin yanayin da ya sa Fatima ɗin ta yi saurin tsaye idanunta. Ta juya ta kalli Alkamis ta ce, "Alkamis, wai ba za ka bar wannan tsinanniyar ɗabi'ar ba ne? Sai ka ce jaraba su kuma sai sun su kuma wai dan jaraba su kuma sai sun bi ka." Cikin ɓacin rai Alkamis ɗin ya juya tare da ɗauke ta da wani irin mari wanda ya sa yatsunsa suka fito ɗoɗar saboda faraci fuskarta. Fatima hawaye ne suka fara zubo mata, ta ce, "Alkamis, ni kamara? To ka bari ka ji, wallahi ko za ka kashe ni ba zan taɓa barin ka ba, ko da bayan raina ne ina nan tare da kai." Alkamis cikin tsanar Fatima ya cire belt ya zane ta, ya farfasa mata jiki, sannan ya watso ta waje da umarnin gobe kuma ta kawo masa kuɗi zai siya wa budurwar tasa anko, kuma idan bata kawo ba sai ya nakasa ta. Ko ɗan yatsa kasa ɗagawa Fatima ta yi, sai kuka da take ta yi. Ita bata ma jin zafin dukan ba illa wai ta kawo masa kuɗi, kuma wai budurwarsa ma zai saya ma anko, amma za ta kawo masa ko don farin cikinsa. A asibiti ina Habiba kam ta nema har ta gaji, ta koma ɗaki ta zauna ta yi takumi, tana jiran ta ga wai waye zai shigo ɗakin ne. Usman ne ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, bakinsa kam ɗauke da sallama, sai Umar a bayansa. A ina Habiba tana ganin su ta miƙe tana hawaye, ta ce, "Umar, Usman, Fatima ban ganta ba, daga ta ce man na zuba mata ruwa a buta za ta yi alwala." Ƙirjinsu sai da kuma ya buga, kenan duk da haka har yanzu bata sadu da ba ko? Cikin ɓacin rai Umar ɗin ya ja hannun Usman suka fice, don ya san ba inda za ta dosa sai wajen wannan tsinannen ɗan iskan yaron. Ita kuma ina Habiba ta tattara kayan da ke asibitin ta bi bayan su, amma ko da ta fito sai bata gansu ba. Don haka sai ta nufi gida, ko kuma ko da ta je ma gidan bata iya faɗa wa maman Fatima ba, da yake Abba ya fita, ita kuma bata tambaya ba don yi mata tsakani da wannan. Tun kan su ƙarasa suka ma hango ta a yashe a wajen, suna ƙarasa suka ganta a sume, duk jikinta ya fashe yana jini. Tsaba takaici da ɓacin rai Umar ko taɓa ta bai ba, sai dai Usman ne ya ɗauke ta suka nufi gida. Ko sallama ba su ba lokacin da suka shiga gidan. Inna Habiba tana ban ɗaki saboda gudawa ta ƙwace mata, ita kuma maman Fatima tana haɗa hadar haɗa girki. Shigowar su Umar da Usman ne ya sa ta bi su da kallo, amma bata ma nufi inda suke ba. Shimfiɗe ta Usman ɗin ya kafin ya ɗebo ruwa ya yayyafa mata. A jiya zuciya ta sauke tana kuma sambatu yayin da idanunta ke a rufe. "Alkamis, ina son ka, ina ƙaunar ka, ko da bayan raina ne ina tare da kai." Mauje bakin nata Umar ɗin yayi. Akwai aiko ta saurin buɗe ido kafin kam ta fashe da wani irin kuka. Ina Habiba da ke ban ɗaki Allah Allah take ta fito daga ban ɗakin. Ai kuwa tana fitowa ta ajiye butar ta nufi wajen nasu. Fatima tana hawaye ta ce, "Ya Usman, kai ne Mai jin tausayi na, kai ne mai so na. Ya Usman, ka je ka ba Alkamis haƙuri, na san yana mugun fushi da ni sosai ma kuwa ya Usman. Fatima, zan ci ubanki na tattaka ki a wajen nan. Umar ya magana cikin zafin rai. Fatima ta ja majina kafin kamta ce, ya Umar, na san Alkamis yana fushi da mu, mu duka ku kuka ja min yake fushi da ni, don haka ku je ku ba shi haƙuri. Umar da ya miƙe rai a ɓace zai rufe ta da duka, sai ya fasa ganin shigowar Abba da shi da wani wanda kuma da alama malami ne na addini. Abba fuskarsa cike da fara'a ce, yauwa malam, bismillah, shigo mana. Habiba, shimfiɗa tabarma, ga malam nan ya zo. Ina Habiba ta shimfiɗa tabarma gaban Fatima, sannan kuma malam da Abba suka zauna. Abba ya dubi malam ɗin ya ce, malam, ga ta nan, duk abin da na faɗa maka game da ita a duba a gani. Ina jin dai da aljannu a tare da ita. Ai Fatima da ke kwance jan abin da Abba ya faɗa sai ta zabura ta miƙe tsaye, bata damu da ma zafi da raɗaɗin da jikinta yake yi ba. Ta ce, kai, na rantse da Allah Abba, bani da wani aljanu, ni kawai dai na san ina son Alkamis kuma. Kafin ta ƙarasa maganar Usman ya mauje bakinta domin ya ga tana shirin ma kunyata su, wanda shi ma kuma Umar ɗan haka ya niyyar aikatawa. Abba ya kalle ta cikin sanyin murya kafin ya ce, mama na, zauna kin ji ba, kin ji ba wani abu za a yi miki ba. Fatima hawaye ya fara zubowa daga idanunta ta ce, Abba, ni fa bani da wani aljannun komai. Abba, Alkamis nake so ku bani kawai. Shikenan, zauna na ji. Abba ya faɗa yana riƙo hannayen nata alamar ta zauna. Ba ta yi musu ba kam ta zauna tana kallon ƙasa, hawaye bai daina zubo mata ba. Malamin da ya ƙura mata ido tun shigowarsa ya ɗauki idanun nasu tare da sauƙi ajiyar zuciya kafin ya ce, wato Malam Abdullahi, yarinya ka bata da wasu aljannu, kawai dai zafin soyayya ne yake damunta, wanda za a dinga kuma gani kamar aljannu ne da ita. Ai da ma na faɗa muku Abba, bani da wasu aljannu ni. Fatima ta faɗa tana ɗan murmushi. Ya Umar buga mata a rara ba shiri, murmushinta ya tsaya cak ta ƙasa da kanta. Abba ya sauke gauran numfashi sannan ya ce, to malam, yanzu menene mafita a wannan al'amarin nata? Malam ya gyara zama kafin ya ce, abin da ya kamata kuma ya zama magani shine kawai a aura mata wanda take so ɗin. Tsalla Fatima ta dire cike da kuma farin ciki ta ce, Abba, kenan zaka aura min Alkamis, wayyo daɗi. Umar da Usman suka dafa kai cikin takaici ba tare da kuma sun kula ta ba. Abba ma shi ma bai kula ta ba, suka kuma fice shi da malamin. Bayan sun fita waje ne godiya sosai ya masa tare da bashi wasu irin wasu kuɗi, amma malam ya ƙi amsa. Abba ya sake masa godiya. Dum dum dum, ƙirjin Jidda ne ya dinga buga, numfashinta kam ya shiga barazanar ma dakatawa. Zuciyarta ta fara mata barazanar tarwatsewa. Wannan wace kalar masifa da bala'i ce take tunkarar rayuwarta, Jidda ta faɗa a ranta. Dakewa ta cikin muryar tsoro ta ce, don dan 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 girman Allah, me kuke nema ne wai a wajena? Me nema ku ne? Wata irin dariya da aka shiga yi ne mai razanarwa wadda ta saka jikin Jidda ya shiga kuma rawa kafin a ce, rayuwa, rayuwa, rayuwarki muke buƙata, jininki za mu shanye. Rayuwata, jinina, duk kuke buƙata? Jidda je ta faɗa ba tare ma ta san hakan ta fito bakinta ba. Abinda kunnuwanki ne suka ji shi muka faɗa. Kin aikata kuskure a rayuwarki Hauwa'u, amma lokacin girba yayi. Aka faɗa cikin murya mai tsawa da firgici. Kan Jidda ya sara zuciyarta kam ta daina ma aiki, ta tsaya cak, sai ta silale ta faɗi ƙasa ba numfashi. A ɓangaren Yazid kam jingina ya yi jikin ƙyauren tare kuma lumshe idanunsa yana sauke numfashi haɗi da ajiyar zuciya mai ƙarfi. Tabbas da za a bincika zuciyarsa sai an ga cewa ya fi Jidda ma firgita da tsorata. A hankali ya buɗe idanunsa, amma me sai kuma suka sauka akan gadonsa inda ya ga wata jaririya ɗanya shakaf kwance akan gadon nasa. Turƙa shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, duk da dai na ji na fara ɗan firgita ni ma. Ina fata ku masu sauraro ba ku firgita ba. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Da Allah da kafan farin